أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya da kyakkyawan yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddare mu ya nufe mu da kaiwa daidai wannan lokaci, kuma a wayannan kwanuka masu daraja, kuma ya ba mu ikon gabatar da ibada ta sallar Juma'a, wanda an idar da ita lami lafiya. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana dukkan ayyukanmu na ibada, ya gafarta mana kurakuranmu. A daidai wannan lokaci ina addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kan magabatanmu da rahama, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke marasa lafiya suna kwance a gida ko a asibiti, ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala Allah ya ba su lafiya, Allah ya warkar da su. Kuma ina amfani da wannan dama ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya hore mana abin da za mu ci na halal. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare mu ya kare mu daga dukkan fitintunu da suke faruwa wurare daban-daban. Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da mu ya tsare mu. Kuma muna addu'a ga shugabanni jagorori a wannan lokaci da Allah ya ba su mariƙa, Allah ya taimake su, ya tsare musu wannan mulki da ya ba su, ya ba su ikon gabatar da adalci da gaskiya da amana da kuma cika alkawari abin da suka ɗauka za su yi gwargwadon iyawansu, Allah ya taimake su wajen aiwatarwa. To bayan haka, ‘yan uwa musulmai masu sauraronmu kuma masu kallonmu, a daidai wannan lokaci muna cikin wasu kwanuka ne masu daraja wanda ya kamata mu faɗakar da juna, mu tunatar da juna don mu ribanci waɗannan kwanuka ya amfane mu duniya da lahira. Wanda Allah ya yi masa tsawon kwana ya kai irin waɗannan lokaci, to ana masa fatan ya ribanci waɗannan kwanuka wajen gabatar da ayyuka na ƙwarai, sadar da zumunci, ayyuka na ibada daban-daban da makamantansu. To waɗannan kwanuka, kwanuka ne na farkon Zulhajj, wato watan 12, watan da ake gabatar da aikin hajji, wato kuma na ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata. To muna tunkaran 10 na farkon Zulhajj. Waɗannan kwanuka in aka ce 1 ga watan Zulhajj ya kama zuwa 10 ga watan Zulhajj, kwanuka ne masu albarka, kwanuka ne masu daraja, kwanuka ne masu tsada, kwanuka ne wanda ake gabatar da kyawawan ayyuka fiye da sauran kwanaki na shekara. Ya tabbata Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana falala da daraja da girman waɗannan kwanuka har sai da ya yi rantsuwa da su a cikin Suratul Fajr, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajr wa layalin ashir. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da alfijir, ma'ana wato lokaci ne wanda alfijir yake ketowa, wato farkon yini. Wannan yana nuna mana ɗaukan lokaci ko yin abu a farkon lokaci yana da matuƙar muhimmanci, saboda Allah ya rantsuwa da farkon lokaci shine farkon yini. Sa'annan sai ya ce, wa layalin ashir, da kuma daruruka guda 10. Waɗannan daruruka guda 10, masu fassara mufassirun da manya-manyan malamai magabata sun yi ittifaƙi cewa waɗannan daruruka 10 su ne darurukan 10 na farkon Zulhajji, wato dare na ɗaya, dare na biyu zuwa dare na 10. To ko tunda Allah ya rantsuwa da waɗannan daruruka yana haɗe da yininsu baki ɗaya. Kenan in an ce Zulhajji ya kama tun daga farkon wata, 1 ga wata har zuwa 10 ga wata, to waɗannan kwanuka ne da ba a son musulmi ya bari su wuce ba tare da ya ribance su ba, namiji ne ko mace.
Saboda haka ina kira gare mu baki ɗaya mu yawaita ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata na wato kwanuka guda 10 na Zulhajji. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanuka da kyawawan ayyuka suka fi soyuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki fiye da waɗannan kwanuka guda 10, wato su ne kwanukan farko, goman farko na Zulhajj. Saboda haka kenan ya zamanto ga kowane musulmi da kowace musulma mu duƙufa wajen kyawawan ayyuka domin mu samu soyuwa da kuma karɓuwa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ake cewa kyawawan ayyuka sun fi soyuwa zuwa ga Allah a waɗannan daruruka guda 10 tare da yininsu. Kenan sauran kwanukan ma da daruruka su ma suna da albarka gwargwadon yadda Allah ya yi su. To amma Allah ya fifita waɗannan kwanaki 10 akan sauran kwanaki na duniya. Saboda haka kan na sake, kar ka sake, kar ki sake, mu yi asaran waɗannan kwanuka. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da tsayuwa wajen gabatar da ayyuka na ibada. Waɗanda suke aikin haji a wannan wata ne ko waɗannan kwanuka ne za su yi harama na fara aikin haji, har su kammala har kuma zuwa ga shirye-shiryen dawowa. To mu da Allah ya ƙaddari muna nan gida, to me ya kamata mu fuskanta waɗannan kwanuka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu cewa duk wanda yake da halin yin layya, wato Allah ya hore masa zai yi layya bana a wannan, wato wannan wata da ake gabatar da aikin haji, to kada ya rage gashinsa ko ya yanke farcensa tun daga kamawan Zulhajji har zuwa lokacin da zai yi layyansa. Wannan yana ɗaya daga cikin kyawawan ayyuka da ake son mutum ya kiyaye. Sa'an nan kuma daga ciki akwai yawaita karatun Alƙur'ani, gwargwadon abin da mutum ya sawwaka gare shi ya karanta Alƙur'ani a waɗannan kwanuka. In akwai buƙata ma zai iya sauke Alƙur'ani gaba ɗaya daga farkonsa har ƙarshensa. Bayan wannan kuma sai gabatar da sadaka wanda yake abin da Allah ya hore wa mutum na dukiya ne ko na abinci, musamman ma wannan lokaci da muke ciki wanda mabuƙata sun yi yawa ƙwarai da gaske. Kowa yana buƙatan kayan masarufi, musamman ma kayan abinci, musamman ma ga masu iyalai. To in Allah ya hore maka waɗannan kwanuka masu daraja, yi ƙoƙari ka gabatar da wani ciyaswa ga wani mabuƙaci ko mabuƙata ko mai gida da iyalansa. In aka ce ga shi ka tallafa musu da abinci, za su yi farin ciki, za su ji daɗi, za su nuna godiya ga Allah, za su yi maka addu'a ta albarka. Sa'an nan in kuma kuɗi kake da shi, ɗauka ka bayar fi sabilillahi, a yi aikin addinin Allah da shi wajen gyara makarantu, gyara maƙabarta, tona rijiya, dashen itatuwa, ɗaukan nauyin ‘ya'yan marayu wajen karatu da dai makamantansu. To ka yi amfani da wannan dukiya taka. In ka ɗauki dukiya ka ba wani mabuƙaci ko ka yi amfani da ita inda ta cancanta, to za ka samu addu'a ta alkhairi ga wanda ka musu wannan alheri. Sa'an nan kuma ga ɗimbin lada da Allah ya tanada maka. Sa'an nan da tufafi, in Allah ya hore maka ne za ka yi ɗinka tufafi, ka ba wanda suke mabuƙata. To ga su nan ayyukan alkhairi ne birjik wanda kowa Allah ya ba shi dama zai iya gabatarwa. To ina kira gare mu, manyanmu da ƙanananmu, mazanmu da matanmu, mu duƙufa wajen aikin alkhairi a waɗannan kwanuka masu daraja da suke zuwa. Muna fata Allah Madaukakin Sarki in ya sa rayuwarmu tana da dogon kwana, ya nuna mana waɗannan kwanuka cikin alkhairi da rahamarsa. In kuma Allah ya sa muna daga cikin waɗanda ba su kai wannan rana ba, to Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.